Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku wata taƙaitacciyar nasiha wanda babban malamin addinin musuluncin nan kuma babban shehin ƙungiyar Izala One kuma mataimakin shugaban ƙungiyar Izala One ta ƙasa gaba ɗaya, wato Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, ya yi zuwa ga al'ummar musulmi da kuma malaman addinin musulunci ‘yan uwansa, inda ya yi bayanin magantu a kan abin da yake faruwa na rikicin masarautar jihar Kano tsakanin Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi da kuma Sarki Aminu Ado Bayero, inda ya ja hankalin mutane game da duk wanda zai yi magana a kan abin da yake faruwa na wannan rikicin masarauta, inda ya yi bayani ya tabbatarwa da duniya cewa duk wanda ya ce zai yi bayani, zai yi tsokaci a kan abin da yake faruwa na masarauta, kuma ya fito ya ce zai goyi bayan ɗaya a cikin wa'annan sarakai, ya goyi bayan ɗaya ya bar ɗaya, to fa zai samu matsala. Ba don komai ba saboda wa'annan sarakunan gaba ɗayansu ‘yan uwan juna ne, ‘yan uwan juna ne, daga gida ɗaya suka fito. Hasali ma Sarki Ado Bayero dukkaninsu, shi marigayi Sarki Ado Bayero dukkaninsu ‘ya'yansa ne, a gabansu dukkanin wa'annan sarakunan guda biyu suka taso, shi ya yi ɗawainiyarsu da komai da komai. Saboda haka duk wanda yake so zai yi wata magana a kai, to da Allah ya faɗi alkhairi ko ya shiru, kada ya zo ya ce zai goyi bayan ɗaya ya bar ɗaya ya ɗau side da sauransu. Insha Allahu ku biyo mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka don jin cikakken bayanin da Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun yayi da jan hankalin al'umma akan abin da yake faruwa da sauran kuma bayanai da za a ji daga bakinsa. A yi sauraro da kallo lafiya.
Wai Hausawa suna cewa kar ka zo ka shiga tsakanin taya da kwalta kai ka samu matsala. Yanzu idan ka zo ka ce za ka shiga tsakanin mai martaba Sunusi Lamiɗo Sunusi da mai martaba Alhaji Aminu Ado Bayero, ka ce za ka shiga tsakanin ɓangarorin nan biyu, ka ƙi ɗaya ka so ɗaya, ko ka yabi ɗaya ka aibanta ɗaya, ko ka zagi ɗaya ka taimaka ma ɗaya, to ka shiga wani abu da Hausawa ke cewa ka shiga shara ba shanu. Me dalili na? Da mai martaba marigayi Alhaji Ado Bayero da mahaifin Sunusi Lamiɗo Sunusi ‘yan uwan juna ne, kuma tun mai girma Sunusi Lamiɗo Sunusi yana da ƙananan shekaru mahaifin shi ya ɗauke shi ya danƙa shi hannun mai martaba Sarkin Kano marigayi Ado Bayero, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Kila ma in ka bibiya ɗawainiyar karatunsa tun yana jami'ar Ahmadu Bello University, har ya bar nan ya tafi Sudan ya karatu, har ya bar nan ya zo ya samu aikin banki, har ya zama gwamnan banki na ƙasa. Kila ma idan ka bibiya tun daga farko har zuwa ƙarshe, akwai hannun marigayi a mai martaba Alhaji Ado Bayero. Bayan wannan, mahaifiyar Alhaji Aminu Ado Bayero, in ka ce ɗakinta mai martaba Sunusi Lamiɗo Sunusi ya girma, ba kai kuskure ba. Sannan har ila yau marigayi mai martaba Alhaji Ado Bayero, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, ya ɗau ƙanwar mai martaba Alhaji Aminu Ado Bayero ya ba shi aurenta. Yanzu haka uwar gidan mai martaba Sunusi Lamiɗo Sunusi ‘yar uwar Aminu Ado Bayero ce. To idan ka zo ka ce za ka shiga cikin irin wa'innan hayaniyoyin na gidajen sarautun arewacin ƙasar nan, to kana iya samun matsala. Saboda haka abin da nake roƙo kuma nake kira ga iyayena malamai da ‘yan uwana almajirai, don Allah, don girman Allah, duk wanda zai wata magana a tsakanin gidajen nan biyu, ko a gidan nan ɗaya ma zan ce, don Allah ya faɗi alkhairi ko kuma ya shiru. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bayan haka, 'yan uwa al'ummar musulmi, musamman 'yan arewa, musamman 'yan jihar Kano, musamman musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. La'akari da wata aya ta Alƙur'ani mai girma da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, wala taqafu ma laysa laka bihi ilmun, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Kar ka tsaya kana bibiyar abin da ba ka da ilimi a kansa. Inna sam'a, kaga jin nan da kake amfani da shi kake gani, kake ji, wal basara, kaga ƙwayoyin idan nan da kake amfani da su kake ganin abubuwa, wal fu'ada, kaga abin da kake ƙudurtawa a cikin zuciyarka kyakkyawa ko mummuna, kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Duk wa'innan abubuwa za a tambaye ka su idan alkiyama ta tsayu. Banda wannan, ga wani hadisi mai gaɓoɓi guda uku, inda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda duk yayi imani da Allah da ranar tashin alkiyama, to in ya tashi faɗin magana ya faɗi alkhairi ko kuma ya shiru. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da ranar tashin alkiyama, ya girmama maƙwabcinsa. Na uku, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Wanda ya yi imani da Allah da ranar tashin alkiyama ya girmama baƙonsa. Al'ummar musulmi, musamman iyaye na malamai da ‘yan uwana almajirai, don Allah, don girman Allah, ina roƙonmu kan rigingimun da suka taso na gidan sarautar jihar Kano da abin da ya faru a gidan sarautar, da abin da ya faru tsakanin tsohon gwamna da sabon gwamna a yau. Don Allah, cikinmu duk wanda zai buɗe baki ya magana, don Allah, don girman Allah, ya ƙoƙari ya faɗi alkhairi kaɗai. In ya san ba alkhairi zai faɗi ba, don Allah, don girman Allah, ya yi shiru, domin hakan shi zai fi zama alkhairi. Me hujjata da dalilina? Wai Hausawa suna cewa Kar ka zo ka shiga tsakanin taya da kwalta kai ka samu matsala. Yanzu idan ka zo ka ce za ka shiga tsakanin Mai Martaba Sunusi Lamiɗo Sunusi da Mai Martaba Alhaji Aminu Ado Bayero, ka ce za ka shiga tsakanin ɓangarorin nan biyu, ka ƙi ɗaya ka so ɗaya, ko ka yabi ɗaya ka aibanta ɗaya, ko ka zagi ɗaya ka taimaka ma ɗaya, to ka shiga wani abu da Hausawa ke cewa ka shiga shara ba shanu. Me dalili na? Da Mai Martaba marigayi Alhaji Ado Bayero da mahaifin Sunusi Lamiɗo Sunusi ‘yan uwan juna ne, kuma tun Mai Girma Sunusi Lamiɗo Sunusi yana da ƙananan shekaru, mahaifin shi ya ɗauke shi ya danƙa shi hannun Mai Martaba Sarkin Kano marigayi Ado Bayero, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Kila ma in ka bibiya ɗawainiyar karatunsa tun yana jami'ar Ahmadu Bello University, har ya bar nan ya tafi Sudan ya karatu, har ya bar nan ya zo ya samu aikin banki, har ya zama gwamnan banki na ƙasa. Kila ma idan ka bibiya tun daga farko har zuwa ƙarshe, akwai hannun marigayi a Mai Martaba Alhaji Ado Bayero. Bayan wannan, mahaifiyar Alhaji Aminu Ado Bayero, in ka ce ɗakinta Mai Martaba Sunusi Lamiɗo Sunusi ya girma, ba kai kuskure ba. Sannan har ila yau marigayi Mai Martaba Alhaji Ado Bayero, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, ya ɗau ƙanwar Mai Martaba Alhaji Aminu Ado Bayero ya ba shi aurenta. Yanzu haka uwar gidan Mai Martaba Sunusi Lamiɗo Sunusi ‘yar uwar Aminu Ado Bayero ce. To idan ka zo ka ce za ka shiga cikin irin wa'innan hayaniyoyin na gidajen sarautun arewacin ƙasar nan, to kana iya samun matsala. Saboda haka abin da nake roƙo kuma nake kira ga iyayena malamai da ‘yan uwana almajirai, don Allah, don girman Allah, duk wanda zai wata magana a tsakanin gidajen nan biyu, ko a gidan nan ɗaya ma zan ce, don Allah ya faɗi alkhairi ko kuma ya shiru. Kuma canje-canjen sauke sarki ko naɗa wani a gidan sarautar Kano ba abu bane baƙo, abu ne da an yi tun a zamanin baya, kuma mu ma da shekarun nan namu a wa'innan gwamnatoci na siyasa mun ga abubuwan da ya faru. Fatanmu dai, kiran da nike yi, don Allah, don girman Allah, ya ku iyayenmu sarakuna, don Allah, don girman Allah, ku zama iyaye ga duk ɓangarorin 'yan siyasan nan guda nawa ne ma oho, ku zama iyaye. Kuma ina roƙo, ina kira ga shugabanninmu na siyasar arewacin Najeriya, don Allah, don girman Allah, ku yi ƙoƙari ku haɗa kai a tsakaninku. Allah ya ɗaukaka ku, kuma duk irin yanda Allah yake martaba ɗan adam ya martaba ku.
To ku ji tausayin talakawanku da ke arewacin Najeriya ko ma da ke faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Haɗuwar kanku guri guda da haɗuwar zukatanku guri guda da tattaunawarku shi ne zai iya ba mu kyakkyawan natijar samun gwamnati tsayayya mai adalci wadda talaka zai amfana da ita a ƙasar nan baki ɗaya. Don Allah, don girman Allah, ya ku shugabanninmu na siyasa na arewacin Najeriya, don Allah, don girman Allah, ku ji tsoron Allah, ku tattauna, ku haɗa kanku, ku fuskanci mafiskanta ɗaya tak, ku sama ma talakawa mafita, domin yanzu shi talakan Najeriya ma bai san inda ya sa gaba ba. Don me? An riga an firgita kowa da talauci, kuma an yi wannan ne da gangan domin idan lokacin zaɓe ya zo a cusa mai abin da ya dace ko abin da bai dace ba, haka zai zaɓa dole, saboda yana cikin damuwa da cikin talauci. Saboda haka ku ji tsoron Allah, kamar yadda Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ku yi ma Allah ɗa'a, ku yi ma manzon Allah ɗa'a, sai ce wala tanaza'u, kada ku riƙa munaza'a, wannan ya ja, wannan ya ja. In kuna munaza'a fatafshalu, sababin wannan za ku watse. In kun watse wa tazhaba rihukun, ƙarfinku zai tafi. Wasbiru, ku riƙa haƙuri da juna, inna Allaha ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Kuma iyayenmu malamai, wasunku ba su da ƙwarewa sosai a harkar siyasar ƙasa. Ɗan siyasa duk hanyar da zai bi ci zaɓe ya fi ku sani, ya ku malamai. Ku gaskiya kuke fuskanta, reality gaskiya kuke fuskanta, ana iya ƙudunduno ƙarya a nuna maku. Ku yi tsammanin gaskiya ce, ku goyi bayanta, sai daga baya wani abu ya zo ya bayyana akasin abin da ku aka nuna maku. To kuma ina roƙonku a matsayinku na iyaye a haɗa kai, kuma a tsaya tsayin daka mu ci gaba da roƙon Allah, Allah ya zaɓa mana mutane masu amana, masu gaskiya, wa'inda suke jin tausayin talakawansu. Yanzu idan muka yi la'akari da abubuwa biyu kacal wanda talakan ƙasar nan yake fuskanta, ko uku ma, abun ya isa ya zama matsala. Na farko, harkar asibitocinmu a yau. Yau idan talaka ya tafi asibiti, ko matar shi ta je asibiti, ko ɗan shi, ko wani nashi, ana zuwa za a fara maganar kuɗin kati, ƙila 500 ko 1,000. Wallahi wani abin da zai sai katin asibitin ba shi da shi. Sannan sai a yi maganar kuɗin gado. Daga nan sai a yi maganar kuɗin gwaje-gwajen fitsari da jini da sauran abubuwa, kuɗi ake nema. Daga nan sai a fara maganar magungunan da likita zai rubuta a je a sayo. Daga nan kuma mutum yana talaka, ɗawainiyar kai ma mara lafiya abinci da safe, da kai mai abinci da rana, da kai mai abinci da daddare, shi kansa kaɗai wannan ya ishi talakan Najeriya da mai talaka zai ji. Ka kuma dawo wajen ɓangaren karatun 'ya'yan talakawa a yau, tun daga magana firamare, uniform, littattafai, ajin da yaro zai zauna, dawo magana abin da ya shafi secondary school, yaron ya gama za a yi NECO, za a yi WAEC, kuɗaɗen da za a biya. A'a, yaro yana son tafiya jami'a, wace hanya za a tafi a je jami'ar? Duk talakawa na fuskantar wannan a ƙasar nan. To ƙarewa noman ma da aka dogara da shi a arewacin Najeriya, noman na nema ya gagara, domin talaka bai da wadataccen kuɗin da zai sai taki, ballantana kuɗin da zai ba ma'aikata su yi mai noma ko huɗa ko wani abu mai kama da wannan, ballantana tunanin injina Wanda za a kawo na noman zamani wanda za a kai cikin gonaki. Bayan wannan, a wasu jihohin ma a nan arewacin Najeriya, bandit sun hana a fito gonaki a yi noma. Duk wanda ya fito suna iya zuwa su halaka shi, su harbe shi, su kashe shi. Kuma tun ma ana faɗi a midiya har abun yana nema ya gagara. Muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya mana taimako, ya mana jagora, ya ba mu mafita a wannan yanayi da hali da muke ciki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
To alhamdulillah 'yan uwa, babban malamin addinin Musulunci kuma mataimakin shugaban ƙungiyar Izalawan ta ƙasa gaba ɗaya, wato Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, a yayin da ya fito ya magantu akan wannan ƙadiyya da ta taso na rikicin masarauta da ake yi a jihar Kano tsakanin Sarki Sunusi da Sarki Aminu Ado Bayero. An ji yacca Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun ya ja hankali ya kira ga al'ummar musulmi gaba ɗaya da cewa da Allah su guji tsoma baki, su guji yin maganar da za ta kai ga an goyi bayan ɗaya an bar ɗaya, wanda inda ya bayyana cewa wannan in an yi haka ba zai haifi ɗa mai ido ba, matsala za ta faru duba ga dukkanin waɗannan fa sarakunan gida ɗaya suka fito, kamar yacce ya yi bayani, inda ya bayyana cewa in mutum zai yi magana ya ƙoƙari ya magana abin da za ta sasanta tsakaninsu, kada ya je ya maganar da zai goyi bayan ɗaya ya bar ɗaya, wacce za ta kai ga kuma an ƙara hura wutar rikici da sauran bayanai da aka ji daga bakin shi shehin malamin. To Allah ya kyauta, Allah ya daidaita tsakani. Fatan mu a nan Allah Ubangiji a cikin wannan sarakunan duk wanda zai zama babban alkhairi ga jihar Kano da ma ƙasa Najeriya gaba ɗaya, Allah ka tabbatar da shi. Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.